Masha Allah, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu bisa Zaman Tare TV, muna miƙa muku dubun gaisuwa mai yawa, muna muku barka da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri mai ƙayatarwa. Ranar Lahadi 11 watan 12 da ya wuce, mun samu bukukuwa kala-kala daban-daban a nan ƙasar Cote d'Ivoire, musamman ma a garin Abidjan. Sunaye an yi su kala-kala, kamar na farko dai an samu halartar wato zanen sunan dan wato Abdun Garba na Garhanga da aka yi shi a nan wato Treichville, Avenue 12 Rue 20 Bare, nan dabra ga wato masallacin Wagadu. Wannan bikin zanen suna ya samu halartar manya-manyan mutane ire-iren su wato Honorable Alhaji Sumana Yakuba wato na Lumana a nan Abidjan. Sannan kuma an samu manya-manyan mutane ire-iren su Mano Dan Mai Gari, su Alhaji Miko, Alhaji Alhussein Miko da manya-manyan mutane su wato Musa Manafa Di Chombe. Wannan zanen suna an yi shi ne kamar da na ce a nan Treichville, Avenue 12 Rue 20, na wato dan Abdun Garba da aka ba suna wato Muhammadu Nuruddin. Allah ya raya kuma Allah ya bar zama tare. Bayan shi kuma an samu wani babban zanen suna da aka yi a nan Treichville na wato shugaban kafin kukuwa na mazaunan Cote d'Ivoire, cewa da Alhaji Ila na Hayya lamba 10 da kai aka yi shi a nan Treichville, Avenue 15 Rue 12. Shi kuma wannan suna, bukin suna zan ce, ya samu halartar manya-manyan mutane ire-iren su wato sarki mai martaba Alhaji Abdulwahid Ayuba da shi da babban tawagarsa da suka kasance a wurin wannan babban buki. Kuma wannan buki ya yi daidai kuma mutane sun zo, alhamdulillahi. Kuma muna fatan wannan jariri Allah ya bashi yawan rai da lafiya. Sai kuma a Yopougon an samu wato halartar wato zanen sunan wato Mustapha Zakari mai lakanin suna wato Bagwari, mutumin Angwadanya a can Yopougon a La Gare au Sable. Wannan babban buki kuma ya samu halartar manyan-manyan mutane ire-iren su wato Ila Lubengis da su Muhammadu Nyame da sauran manyan makaraban wato Haut Conseil mazauna Cote d'Ivoire a nan Abidjan da suka halarci wannan babban zanen suna na wato dan Mustapha Zakari alias Bagwari a nan Yopougon. Muna fatan alheri kuma muna fatan waɗannan yara duka Allah ya ba su yawan da lafiya, kuma Allah ya ba su ikon wato rama ma iyayensu abin da suka yi musu. Kuma insha Allah, a madadin waɗanda suka sarrafa min muka yi wannan aiki, akwai Abdul Adamsun Waƙa ya sarrafa min muka gabatar da wannan shiri. A madadina Ja Ustaz muka ce muku a huta lafiya.